Da'awatul Haq TV. Ku kasance tare da Da'awatul Haq ta hanyar danna ƙararrawa da subscribing domin samun sababbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. A yi kallo lafiya.
Za a yi jana'iza ƙarfe 9 na safe yawan Allah ya kai mu. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa, Allah masa rahama. Wanda ya tafi sai a sanar da shi. Kamar yadda muke tunatarwa akan abin da ya shafi wasu abubuwa da suke jima'u adabil khair, abubuwan da suka tattara alkhairin da ya shafi rayuwar duniya da kuma abubuwan da mutane suke aikatawa na rayuwarsu yau da kullum. Idan ba a manta ba, muna jin cewa akwai hadisai guda huɗu wanda ya tattara alkhairin duniya da lahira a cikin wannan hadisai guda huɗu. Mun fara ɗauka hadisi na farko wanda muke magana a kansa, wanda da za a bi waɗannan hadisai da mutane sun zauna lafiya, sun yi rayuwa mai kyau kuma sun cika da imani. Hadisi na farko wanda muke kansa har yanzu shine wanda manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To a cikin wannan hadisi mun ji abubuwa da yawa wanda har mun ji haƙƙin makoci a musulunci da kuma illa da sharri da yake wajen cutar da wannan makoci. Sannan mun ji cewa haƙƙin bako shi ma idan ya zo da girmama shi da karrama shi, wanda yana daga cikin ɗabi'a ta annabawa ma gaba ɗaya da dukkanin salihan bayi, ɗabi'a su ce girmama bako da karrama shi. Wa ikramu dhaifi min khisalil mahmuda allati jubila alaiha alkiram, fa ikramu dhaifi wal qiyamu bi khidmatihi min a'malil khairil azima. Wala na fi qissati Ibrahim ma'al mala'ikati qudwatan ko qudwatun hasana. Aka ce girmama bako yana daga cikin ɗabi'u wanda suke ababen godiya, wanda aka ɗabi'antar da mutane masu karamci akan wannan. Girmama bako da tsayuwa da yi masa hidima, wanda yana daga cikin ayyukan alkhairi wanda suke masu girma. Muna da kissa abun koyi ga Annabi Ibrahim da mala'iku, abun koyi mai kyau ya kamata mu koya a kissar Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo wajensa. Allah ya ce hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramu, ma'ana mukrami, iz dakhalu alaihi faqalu salama, qala salamun qaumun munkaru, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Allah madaukin sarki ya ce shin labari bai zo maka ba, hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Ad-dhaif abinda ake nufi nan jam'i ake nufi, ba bako guda ɗaya ba, baƙi. Shin labarin baƙi da suka zo wa Annabi Ibrahim wanda aka karrama su, ma'ana mukramina, wata wayar mukramuna, ma'ana wanda suke mukramina ko mukrami, wanda aka karrama ko wanda suke masu karrama. To labari bai zo maka ba waɗannan baƙi da suka zo wa Annabi Ibrahim su ne mala'iku, yayin da suka shigo wajensa faƙalu salama, suka masa sallama, suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka. Qala salamun qaumun munkarun. Daga ƙarshe dai faraga ila ahlihi, sai ya tafi wajen iyalansa shi Annabi Ibrahim, faja'a bi ijlin samin, ya zo da ɗan maraƙi mai maiƙo wanda yake a gashi, an gasa shi saboda girmama wannan baƙi. Muhallin shahid, faraga ila ahli faja'a bi ijlin samin, ɗabi'a ce ta annabawa duka girmama bako da mutunta shi. Kaga Annabi Ibrahim da wannan bakin suka shigo masa a sifan mutane, ya ɗauka normal mutane ne, sai ya tafi da gaggawa ya ruga wajen iyalansa, ya je ya samu abin saukarsu, ya zo da ɗan maraƙi a gashi mai maiko. Faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun, Saboda haka sai ya kusantar da wannan ɗan maraƙi zuwa gare su, ya ce bismillah, ku ci mana. Wata aya Allah yake cewa fa aujasa fi nafsi khifa, wa ma'ana fa aujasa min khifa. Saboda haka da ƙarshe aka jefa masa tsoro, ya ga cewa lalle waɗannan ba kamar mutane suke ba, ma mutane ba ne, saboda ya kusantar musu da wannan abinci amma ba su kusance shi ba. To mahallin shayi dai ya nuna mana faharasa alaihi salatu wassalam ala ikramihim. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya kwaɗayin wajen girmama waɗannan baƙi da suka zo masa. Wa min azamil adabi allati ja'at fil hadithi, yana daga cikin ladabi manya-manya wanda ya zo a cikin wannan hadisi da muka karanta, shine ma ya ta'allaku bi hifzil lisani, abin da ya ratayu da kiyaye harshe. Fi qaulihi alayhi salatu wassalam, inda manzo Allah yake cewa falyakul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Fa ja'a al'amru bi qawli alkhairi wasumti amma siwa, sai al'amarin ya zo manzo Allah yana umarni cewa ana umarni da ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru akan abin da yake sabanin haka. Duk abin da yake sabanin alkhairi ne to shiru, kada ka faɗe shi, shi yafi alkhairi. To shi yasa aka ce falyaqul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Fal kalamu, shi dai zance da ake gani, imma an yakuna khairan falyaquluhu al-insan, ko dai ya zamto alkhairi to mutum ya faɗe shi. Nau'i na biyu, wa imma an yakuna ghayra khairin fa yakunu ma'muran bisumti anhu, ko dai ya zamto ba alkhairi ba ne wannan zancen da mutum zai furta, sai ya zamto an umarci mutum da ya kame wajen furta wannan al'amari ko zancen. Allah ya ce iz yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka muhallin shahid ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wani abu da mutum zai furta kowanne iri ne, ko alkhairi ko sharri, face ladayhi raqibun atid, akwai mala'iku, mala'ika wanda suke abujar da shi suna rubuta abinda yake furtawa na zantukansa, ko alkhairi ko akasin haka. Fa kullu ma yantiqu bihi al-insanu wa yaquluhu min khairin aw sharrin fa huwa muhasabu alayhi. Duk abinda mutum yake furtawa na alkhairi ko na sharri za a yi masa hisabi a kansa. Duk abin da ka furta, ka riga ka furta shi, to sai an ma hisabi. Sai dai da baka furta bane da Allah yake cewa a wancan aya da aka ce qul in tubdu ma fi sudurikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wannan sai tsananta ga sahabbai, aka ce abin da kuka kudirce a zuciyarku da wanda kuka bayyana sai an muku hisabi a kansa, Allah sai muku hisabi. Sai hakan ya tsananta ga sahabbai, hankalinsu ya tashi a wannan lokaci, suka ce ya ma'aikin Allah, wa zai iya wannan? Ba wanda zai iya tsallakewa a ce abin da zuciyarka take ɗarsawa baka riga ka aikata shi ba sai an ma hisabi, to kaga ba mai tsallakewa. Daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa akan cewa sai abin da mutum ya furta shi za a kama shi da shi, amma abin da zuciyarka take kai komo take riyawa, ko da kafirci ne ko saɓo ne, in dai baka riga ka furta shi ba, wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. Allah zai ma afuwa akan wannan, kamar yadda hadisai sun tabbatar da haka. Wa fi hadisi Mu'az bin Jabal radiyallahu an, a cikin hadisin Mu'az dan Jabal Allah ya da shi, a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya lissafo duk abubuwan da ya lissafo a hadisin, kamar da yadda an san hadisi ne sananne, a hadisi ne sananne mutane an san shi musamman a cikin Arba'una Nawawi, hadisin Tirmidhi kenan. Mazala yake cewa ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, bayan ya gaya masa a ma'ana amrul islam, ma'ana da yake cewa ra'asul amrul islam, ya gaya masa wannan abubuwa, wa amuduhul jihad fi sabilillah wa zirwatu sanamihi al jihad fi sabilillah, ko wa amuduhu salah. Bayan ya gaya masa cewa ra'asul amrul islam, kan al'amari, saman al'amari gaba ɗaya shine musulunci. Sai ya ce wa amuduhu salah, ma'ana ginshikinsa shine musulunci, sallah kai sallah.
Shine ginshikin musuluncin, abinda zai riƙe ma turakon wannan musulunci shine sallah. In ba sallah, musulunci ya rushe. Sannan sai ya ce wazir wata sanami hil jihadu fi sabilillah, kololuwar tozansa shine jihadi tafarki, ma'ana cikin tafarkin Allah. Bayan ya gaya mai duk wannan abubuwa, sai ya ce ala uku biruka bi malaki zalika kulli, sai ya ce shin ba zan baka labarin duk abin da ya tattara waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba? Qultu ya nabi Allah, sai nace ya annabin Allah. Fa ai ma'ana yake cewa na'am. Qultu bala ya nabi Allah, nace ƙwarai kuwa ya ma'aikin Allah, ina buƙata a gaya mun. Fa akaza bilisanihi, sai ya kama harshensa, mazala ya kama harshen Mu'azu. Kala, sai ya ce kufa alaika haza, ka kame wannan a tare da kai, wannan harshen naka ka kame shi. Abinda ake nufi, ka kame shi ga barin abin da yake mara kyau, wajen furta abin da yake mara kyau ko kuma abin da ba zai amfane ka ba. To shine ka kama harshen ka, ka iya bakinka. Qultu ya nabi Allah, sai na ce ya annabin Allah, wa inna lamu'akhazuna bima natakallamu bihi? Yace shin yanzu ashe za a kama mu ma da abin da muke furtawa, muke zantawa? Ashe shi din ma sai an kama mu da shi? Ma'ana yana nufin cewa abin da muke faɗa yau da kullum na zantukan mu, shin shi ma sai an kama mu da shi? Faƙala, sai ya ce sakilatu ummuk ya Mu'azu, ma'ana ya kai Mu'azu, baka gane abin da ake nufi, baka fahimci abin da ake nufi ba ne. Wa hal yakubu nasa fin nari ala wujuhim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace shin yanzu akwai abin da yake rubuta mutane, yake kifa mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan gabansu gaba ɗaya, face abin da harasansu suka girba? To wannan shine dalilin da yasa nace ka kama harshenka. Wannan abin da ya kamata ka fahimta kenan. Yawancin abin da yake rubuta mutane cikin wuta, a rubuta su a ja su akan fuskarsu ko a ja su akan gabansu, sai dalilin abin da harasan suka furta, suka faɗa a rayuwarsu. Harshe hatsari ne a rayuwa. Yanzu zai sa mutum ya bar musulunci, kalma guda ɗaya. Sannan kuma yanzu mutum zai samu alkhairi wanda yake mai yawa dalilin harshe. To shi yasa sai an yi taka tsantsan a cikin wannan hadisi. Babban hadisi, hadisi ne wanda ya ƙunshi abubuwa mai yawan gaske. Iya nukuda da aka ce falyaqul khairan aw liyasmut, babban al'amari ne, ya ƙunshi abubuwa da yawa. Mutum in zai furta abu, ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Fala ma'ana fa amrul lisani khatirun, al'amarin harshe abu ne mai hatsarin gaske. Wal muslimu ya Harisu ala qawlil khairi min al kalamin nafi', shi musulmi yana da kwaɗayi wajen faɗar zance wanda yake na alkhairi wanda zai amfani shi, ka zikirin lahi, kama ambatan Allah. Idan ba za ka faɗo komai, ka ta zikiri, ka ta zikirin Allah. Kana tafiya kana zikiri, kana kwance kana zikiri, kana zaune kana aiki, duk za a iya ambatan Allah ba tare da ma wani ya sani ba. Harshen ka yana motsa, kana zikirin Allah, kana tafiya, kana zaune, kana tuƙi, duk wannan ɗabi'a ce ta bayan Allah. Wani ma yana tafiya yana yin izufin da yake so yi na karatun Alkur'ani, daga nan zuwa jiha kaza ko daga nan zuwa unguwa kaza zai izu kaza, yana tukin mota ko yana tukin abun hawansa. Wannan alkhairi ne, zaka ji nishaɗi da nutsuwa a lokacin da kake wannan, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wani saboda shugul ɗinsa bai samu ya zauna ya yi karatun Ƙur'ani ba, ko kuma a'a bai samu ya zauna ya yi zikirin Allah ba, yana tafiya yana yi, zai je wajen aikinsa, ko yana zauna a wajen kujerar aikinsa yana yi, zai izu 5, izu 10 yana tukin mota kafin ya je inda zai ci. Kaga wannan shine abin da ake nema. To shi yasa irin wannan bayan Allah harshen su baya gazawa wajen ambatan Allah, ko yaushe yana cikin ambatan Allah, ko dai zikiri ko karatu Alkur'ani. Sannan wannan nasihati yana daga cikin abin da yake alkhairi, nasiha, nasiha, faɗakarwa da nasiha ga mutane, wal kalamil hasan tayyib, da zance wanda yake mai kyau mai tsarki, allazi yudkilu surura ala nasi, wanda zai shigar da farin ciki ga mutane. Ma'ana ya zamto duk abin da zaka faɗa ga mutane zai faranta mutane, amma duk abin da zai firgita mutane ko zai sanya musu damuwa da bakin ciki bai kamata ka faɗi shi ba. Sannan wa yuhazzaru Minan nuduki aw talaffuzi bisharri, an yi gargaɗi wajen furta abin da yake a sharri, kal kufri, kaman kafirci, na uzu billahi min zalika, muna neman tsara Allah da kafirci, wal kazif, da ƙarya, wal giba, da giba. Shine abin da ake nufi da giba, shine cin naman mutum lokacin da baya nan, munafuncin wani, wane yayi kaza, wane mutumin kaza ne, kaza kaza kaza. Duk wannan bai kamata ba. Mutum ya shagala da laifin kansa, menene na kuskuren sai gyara, kada ya shagala da laifin wani. Kowa yana da kuskure, kada ka zamto kana bibiyar sharrin wani, to wannan kuskure ne. Wannan mimati da annamimanci, munafunci, a haɗa wani da wani, ya je wajen wani ya ci haɗa wani da wani, shine ɗabi'arsa, wannan musiba ce. Wal istihza'i bil akharina, da izgili ga wasu mutane na daban wanda suke ba shi ba, ya dinga musu izgili da cin mutuncinsu. Aw al abathi, wa huwa kullu kalamin la yurja naf'uhu fi dunya wala fil akhirah, ko kuma wasa, shine dukkanin zancen da yake ba a fatan samun amfaninsa a rayuwar duniya ko lahira. To shine wannan abin da ya shafi wasa, abin da yake ba za ka samu amfaninsa ba a rayuwarka ta duniya ko lahira. Walaysa al-maradu bi hifzil lisani iltizamu sumti mutlikan. A cikin wannan hadisi ba wai ana nufin da aka ce mutum ya kiyaye harshensa shine ya lizumci yin shiru ko yaushe ba, ya daina magana, ba haka ake nufi ba. Wa sukutu da'im, mutum ya zamto ya yi sukut, ma'ana ya yi shiru ko yaushe baya magana, ba haka ake nufi ba. Walaysa haza halun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba shine halin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wala huwa halu sahabatihi alkiram radiyallahu anhum, kuma ba halin sahabbansa ba ne masu girma. Balil maqsudu shine annan nabi sallallahu alaihi wasallam amara bil kalami bil khairi wa sukuti amma laysa bi khairin. Manzo Allah yayi umarni ne da zance wanda yake na alkhairi da yin shiru akan abin da yake ba alkhairi ba. To shine abin da ake nufi, kai shiru lokacin da zaka furta wata kalma wacce ba alkhairi ba, amma alkhairi zaka yi ba hana ka ba, shi yafi alkhairi ma ka furta ma abin da yake alkhairi din, kamar abin da muka faɗa na zikiri da karatun alkur'ani da nasiha da abubuwa na alkhairi da sauransu. To wannan yin su ma shi yafi alkhairi akan shiru. Da wannan shine abin da ake nufi da cewa mutum ya kama harshensa. Wa min azami ma ausa bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min qawli alkhair, yana daga cikin mafi girman abin da manzo Allah ya wasiya da shi na faɗa alkhairi shine ma ja'a fi qawlihi alaihi salatu wassalam li rajulin alladhi talaba minhu alwasiya fa amara bi jami'in yatamassaku bihi, ko kuma fa amara bi amrin jami'in yatamassaku bihi. Saboda haka daga cikin babban al'amarin da manzo Allah ya wasiya da shi ta alkhairi shine a cikin hadisin da ya zo na wannan mutumin da ya nema daga gare shi ya masa wasiya da wani al'amari wanda yake jami', al'amarin da ya tattara abubuwa da yawa wanda zai yi riko da shi. Sai manzo Allah yake ce masa la yazalu lisanuka rutban min zikrillahi. Da ya ce masa yi min wasiya, manzo Allah ya ce kada harshen ka ya gushe face yana danye koyaushe wajen ambatan Allah. Ka danyata harshenka, harshenka ya zamto kullum ya saba da ambatan Allah. Wasiya da manzo Allah ya wannan bawan Allah kenan. Fa amarahu bil mudawamati ala zikrillah, sai ya umarce shi da dawwama wajen ambatan Allah. Wa huwa amalun sahalun alal insani, kuma wannan al'amari ne mai sauƙi ga dan adam, ga wanda Allah ya hore masa, ba wani abu ne mai wahala ba. Azimul ajri inda Allah, kuma mai girman lada a wajen Allah shi wannan al'amari. Kama tabbata fi sahihain min qawlihi alayhi salatu wassalam, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihain Bukhari da Muslim, cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kalmatani habibatani ila Rahman, khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Wasu kalmomi guda biyu wanda ababen soyuwa ne ga Allah ar-Rahman, Allah yana son su, masu sauƙi akan harshe sannan masu nauyi a cikin mizanin bawa, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yawaita faɗan wannan kalma koyaushe yana nauyaya mizanin bawa, yana gyara zukatan bayi.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zukata suke rayuwa, suke samun nutsuwa, alkhairi yake shiga. An aka ce zikirin Allah, abubuwa ne masu yawan gaske. Kamar misali sallah zikiri ce da Allah yake cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar, sai ya ce wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Ma'ana sallah tana hana alfasha da munkari, zikirin Allah shi yafi girma. Kaga wannan sallah din zikirullah, zikirin Allah ce. Aka ce zikiri tunawa da Allah kenan. A cikin sallah akwai tunawa da Allah. Bawa idan ya shiga sallah zai tada sallah tun daga farko, zai yi iqama, zai hararo cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar min kulli khalqihi kenan. Allah shine mafi girma daga dukkan halittunsa, shine Allahu akbar. Allah shine mafi girma ga kowa, dukkanin halittu suna ƙasa da Allah maɗaukin sarki. Allah yana sama da komai, to shine Allahu akbar. Tun daga nan ka girmama Allah. Wannan kalma ce wacce take firgita munafukai da kuma kafirai, ba sa su ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wanda yake munafiki sai ya firgita. In dai aka ta ma'ana lokacin da za a yi kiran sallah, to kafirai sai sun firgita, ba sa ƙauna wannan kalma din, ba sa so. Da suna da damar da za su hana a daina kiran sallah, da sun sa sun ba da wannan dama. To saboda haka ashe kiran sallah yana daga cikin sha'airin Islam, yana daga cikin addini, kuma bauta ne. Kiran sallah bauta ce, za a samu lada wajen yin sa. To don haka ya kamata a kiyaye, kada a yi wasa da shi, a kiyaye ka'idoji da suke wajen kiran sallah da kalmomin da ake furtawa wajen wannan kiran sallah din, ba kamar yadda kowa zai zo yi ba, ba ka'ida. To kaga shi kiran sallah kansa ibada ne. To shi yasa lokacin da ka zo kana Allahu akbar, Allahu akbar, tun daga nan mai kiran sallah ana girmama Allah cewa Allahu akbar. An ce Allah shine mafi girma ga duk abin da kake yi, Allah ya fi girman wannan. In aiki kake, Allahu akbar minhu, Allah ya fi aikin girma. Idan bacci kake, Allahu akbar minhu, ka taso, Allah ya fi shine sama da wannan. Idan abinci kake ci, Allahu akbar, ka taso. Duk abin da kake, Allahu akbar minhu, Allah shine mafi sama da wannan al'amari. Shine abin da ake nufi da kalmar Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nan sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Wannan shi ma kana tsarkake, kana tauhidi, kana ikhlasi kenan, ma'ana kana ikhlasul tauhid kenan, kana tsarkake tauhidinka cewa na shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Sannan ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ne. Kaga duk ka cika sharaɗan imani kenan, ka yadda da Allah, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai a ce hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah. Hayya ala sala, hayya ala fala, ku taho zuwa samun rabauta, shine wannan sallah din. Duk abin da kake sallah ita gaba take da shi, ka bar shi. Hayya ala fala, ku taho, ku taho. Daga nan sai a kira mutane Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan shine fa abin da ake nufi da abubuwan da suka shafi addini, kuma abin da yake ya shafi addini ba a wasa da shi, kowanne iri ne. Tun daga wannan kiran sallah da muke magana, daga nan a zo a kiran, a zo a iqama. Shi yasa aka ce shi dan kansa baya son kiran sallah. Lokacin da mai kiran sallah ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, aqbala shaytanu lahu duratun. Saboda haka shaiɗan zai fita da gudu, yana ihu, yana tusa, har sai ya gudu ya tafi can nesa inda baya jiyo wannan kiran sallah din. Da an fara kiran sallah gudu yake, barin wajen yake, har sai ya daina jiyowa. Idan aka gama kuma sai ya dawo. Idan aka zo iqama nan ma sai ya ruga da gudu har sai ya daina jiyo wannan kiran sallah din. Idan aka gama iqama, an fara sallah, an daidaita, an shiga sahu, daga nan sai ya dawo ya shigo cikin masallacin, sai ya fara ɗarsa mutane abin da yake ya wuce shekara 10 baya, shekara 2, abin da yake na waswasi. Sai a waye gari an yi rafkano a sallah, bima ya rasa inda yake karanta, ko kuma a rasa raka da ake ciki, ta ɗaya ce ko ta biyu ce ko ta uku ce. To duk wannan sai ya darsa mutum, ya ringa kinsa masa cewa ka tuna abin da ya faru shekara 20 baya, shekara 10 baya, wanda in ba a sallah ba za ka tuna ba. To.
Duk wannan sharrin shedan ne, ba yanda baya yi. To wanda shine fa hadisi na farko wanda muke ta magana a kansa, a cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Da a ƙarƙashin sa muke wannan, muka ji haƙƙin harshe, yanda ya kamata a kiyaye harshe da abin da ya kamata a furta, da kuma haƙƙin makoci da bako a musulunci. To wannan shi ma abin da ya kamata a lura da shi kenan. Sannan mafi girman makota wanda kake tare da su shine na farko iyaye. Yana da kyau a girmama iyaye, a mutunta iyaye, saboda akwai wani abu da na ji akan wani ko wasu bayan Allah wanda abun ba kyau, sai kai kuka ka zubar da hawaye saboda munin abu. Suna da iyaye, musamman suna da uwa mahaifiya, ba sa kula da ita, tana cikin wahala da kunci, wanda kuma suna da hali, suna da kuɗi da komai, sun batta a ƙauye, sun batta inda yake tana wahala, ba abinci, ba magani, da rashin lafiya da sauransu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Duk abin da ka zama ba za ka taɓa samun alkhairi da zaman lafiya ba da kwanciyar hankali matuƙa ba ka lura da iyayenka, ba ka mutunta iyayenka. Duk wanda yake son ci gaba a rayuwa da zama lafiya da gamawa da lafiya, to dole ya mutunta iyayensa. Su ne asalin zuwanka duniya. Duka in ka hararo abubuwan da suka sha na wahala, ba kamar iyaye. Sun sha wahala ka tun daga mahaifiyar har mahaifi. Kullum burinsu su ɗora ka akan tafarki nagari, kullum burinsu su samu maka da rayuwa ingantacciya wacce za ka zauna lafiya, ka yi rayuwa mai kyau. Shine burin iyaye. To amma ka zama wani, ka zubar da su, ka wulaƙanta su, suna cikin wahala da kunci. Wannan mutum ba zai gama lafiya ba. Duk mutumin da ya wulaƙanta iyayensa, baya kula da iyayensa, to ba zai gama duniya lafiya ba, saboda ya rusa wani babban reshi a rayuwarsa da addininsa. Bayan Allah ya yi umarni da abauta masa shi kaɗai, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Duk wani abin ƙi mara kyau kada a aikata a gare su. To wannan yana daga cikin musulunci, yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda sunna take karantawa kenan, a bautawa Allah shi kadai, a yi ikilasi, a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi umarninsa, hanin da ya a bari, sannan a girmama iyaye. Sunna ta zo da wannan, a mutunta iyaye. Wannan shine fa abin da sunna din ta kunsa. Wanda ya jahilci sunna, to abin da take nufi kenan. Kullum abin da ya ƙunshi wannan sunna din kenan, ba wani abu sabanin wannan. Abin da sunna aka, in ka ji an ce sunna, abin da sunna take nufi biyayya ga Allah, bauta Allah shi kadai, kada a yi shirka da shi da komai, a yi ikilasi wajen aiki, a yi saboda Allah, a yi biyayya ga manzan Allah, abin da manzan Allah ya ce a yi, a yi, abin da ya hana a bari, a bauta wa Allah da yanda manzan Allah ya koyar. To wannan shine sunna. Sannan kuma iyaye a girmama su, a mutunta su, a zauna da su lafiya, a ba su abin da suke buƙata, a duk abin da yake damun su a share musu, a yaye musu. To wannan shine sunna. Duk abin da yake sabanin wannan to ba sunna ba ne. Da abin da zai kawo ka saba Allah, ko ka saba manzon Allah, ko ka wulaƙanta iyaye, ko kuma ka ya zamto ka ma'ana ka ci mutuncin iyaye, baka girmama su ba, to ba sunna bace. Sunna ta zo a risuna wa iyaye, a girmama su, su ne sama da dukkan wannan 'ya'yan nasu. Dole a girmama su, a mutunta su. Duk wanda baya bin iyayensa, baya girmama su, to ya ɗau wani tafarki can ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tafarkin manzan Allah a girmama iyaye, a mutunta su. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka dinga musu addu'a, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka raine ni, suka tarairaye ni lokacin da nake dan ƙarami. Ko suna raye ka dinga musu addu'a, ba sai sun mutu ba. Tun suna raye ake musu addu'a, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su cika da imani, Allah ka saka musu da alkhairi. Duk wannan addu'a ce da ya kamata iyaye a ci gaba da yi musu. Sannan kuma haƙƙin da yake kanmu idan sun mutu, mu ci gaba da musu addu'a da addu'a da ayyuka alkhairi, da ma'ana mukan iya tawassuli mu yi kamar misali sadakatin jariya a gare su, kamar masallaci ko makaranta, Allah ya kai musu wannan lada, a yi da niyyar su, Allah ya ba su wannan lada. Ba laifi ba ne wannan a musulunci. Da kuma yawan addu'a gare su ta alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. To wani yana so, yana da kyau a dinga yi. In suna da ragowar rayuwa kuma, a ga ma'ana a zauna da su lafiya har a rabu da su lafiya, to sai ya gama rayuwar mutum ta inganta, ya samu nagarta da buɗi da cikawa da imani, da cikawa da imani. Saboda haka akwai kisoshi da ake bayarwa, duk da wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Aƙiba ɗin wanda suke saba iyayensu, akwai hadisai da yawa, akwai wanda sun inganta da suke nuna illa. Akwai nafsul hal ma wanda yake na rayuwa ma, a cikin rayuwarmu ma mun gani, wanda in ka duba za ga cewa akwai wanda bai zauna da iyayensa lafiya ba, kuma rayuwarsa ba ta yi kyau ba, ta taɓarɓare gaba ɗaya rayuwarsa, ƙarshe bai cika da imani ba, bai yi rayuwa mai kyau ba, abin da yake nema na dukiyar babu, na duniyar bai samu duniyar ba, bai samu kwanciyar hankalin ba, bai samu arzikin ba, duk bai samu ba. Dalilin mai iyayensa ya wulaƙanta su. To yana da kyau a cikin wannan darasi dai abin da ake karantarwa shine mu zauna da mutane lafiya, musamman iyaye da makota. In aka ce makoci, musamman wanda ya kusa da kai shine iyalanka da matanka da 'ya'yanka, to su ne wanda suke makotanka na kusa. Sannan sai wanda yake ga gida ga gida ko ga ɗaki ga ɗaki, mace da abokiyar zamanta makociya ce, sai Allah ya tambaye su a tsakanin zamantakewarsu, wance ta cuci wance, ko wane ya cuci wane, duk wannan akwai haƙƙi a tsakani. Ga gida ga gida, makoci ne wannan, sai Allah ya tambaye ku zamantakewar ku. Haka dai wajen aiki da kasuwa da sauransu, wanda shi ake nufi da wannan hadisi na farko kenan. Idan Allah ya kai mu, za mu ɗauki hadisi na biyu a cikin hadisai guda hudun nan da muke magana a kansu, za mu ci kuma abin da ya kunsa. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya shirye mu, Allah ya gyara halayenmu, ya sa mu cika da imani. Wanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani mai kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.